من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح عن الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Anas bin Malik radiyallahu an. Munasabar da ta haɗa mu a wannan wuri shine nasiha ta wannan ƙasa ta mu gaba ɗaya ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma ga ni ɗan tsino cikin malamai, ga daktoci da farfesoshi, ga uwaye na nan da fararen geme, kuma an ce in zo in yi wa'azi. Gaskiya jikina ya ɗau makarkata sosai. Ina addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko mu yi karatu daidai, kuma ya sa mu yi aiki da inda ake son mu yi aiki. An bani maudu'i in yi nasiha game da abin da ya shafi ɓangaren waton haƙƙin makwabta da kuma falala da lada ga wanda makwabcinsa ya ba da shaidun ƙwarai gare shi a ranar tashin alkiyama. Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu, ya aza mana ƙa'ida, kuma ƙa'idan nan duk wanda ya bi ta ya tsira, wanda ya ƙibinta kuma ya halaka. Allah ya kare mu. A wata aya Allah yana cewa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Inna Allah isuwa.
إن الله كان عليما.
Kai tsoron Allah. Inna Allah
إن الله كان إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
la yuhibbu. Inna Allah Allah maɗaukakin sarki ya ce wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku haɗa wani da shi a wajen bauta. Da ya ce a bauta masa sai ya hana shirka.
Malamai suka ce a nan yana nuna cewa ibadan nan ita ce ake son bawa shi, nan kuma an kawo la'an nahiya a hana shi wannan kahirci kada ya mutu yana shirka. To sai Allah madaukakin sarki ya ce bayan an bauta ma Allah kada a hada shi da kowa a wajen bauta. Abdullahi dan Mas'ud ya yi muna riwaya hadisi cewa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyu zambin a'azamu indallah, wani zunubi ne an mafi girma a wajen Allah? Qala, sai shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya alhali Allah shine ya halicce ka. Wato kenan zunubi wanda ya kowane girma a wajen Allah shine bauta ma Allah, hada shi tare da wani a wajen bauta. Sai shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce qultu summa ayyu, ni sake tambaya Annabi sannan me? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa an taqatula waladaka khashiyata an ya'kula ma'aka, ka kashe ɗanka tsoron kada ya ci abincinka, ka kashe ɗanka tsoron kada ya gade ka, ka kashe ɗanka tsoron kada ya ci abinci tare da kai. Na uku qultu summa ayyu, ni tambayi sannan me? Qala an tuzaniya bi halilati jarika, kayi zina da matan makwabcinka. Waɗanga zunubai guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba wani zunubi wanda ya kai shi. Abinda an mahallu shahidi shine shirka, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Allah ya ce ku bauta masa shi kadai, amma kuma wala tushriku bihi shay'an, kada ku yadda ku hada shi da kowa. In za a haɗuwa ba a kiran kowa, Allah ake kira. Haɗuwa musiba ce, musiba kuma Allah ake kira akan ta. Imamu Ibn Kathir a cikin Ba'isul Hasis ya kawo kissar Annabi sallallahu alaihi wasallam shina sallah sai hitila iska ya zo sai ya kashe masa hitila. Sai na Aisha ta ce ni ji manzo sallallahu alaihi wasallam shina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na Aisha take cewa ya Rasulullah, hatta da hitila ma inna lillahi ake kira mata? Sai manzo Allah ya ce ai duk abin da ke bata ma mumini musiba ce, duk abin da ke bata ma ran mumini ya ji damuwa, to wannan abin musiba ne, musiba kuma Allah ake kira akanta. Don haka in za a faɗuwa ba a kiran kowa sai Allah. Wannan shine aikin izala. Duk inda ta zo sai ta kaɗa wani abu wanda yake sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mutane su ƙara tunatarsuwa, su ƙara tunawa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wabil walidaini ihsana. To amma su kuma uwa da uba a yi musu ihsani, a kyautata musu. Mahaifiya da mahaifi ba bautar su aka yi ba, a'a su kan kyautatawa aka yi musu. Idan tsoho ya tsuha ne wani suka fara kabri, wajibi ne ga ɗani yana da hali ya so masa kaza, ban ƙararrar kazan nan budurwa wadda kawa mutane gwalo ana juya ta, to sai ka je ka yi ƙoƙari ka same su guda biyu haka ma tsoho. Ba wai in tsoho ya tsuha ba goro aka so masa, ka san akwai cutan mutanen garin ga. Tsoho ya tsuha ya yi kusan expiring, ya koma wa qa'u shawa'ibi shayyab wadda haru bin nasi kullab in dana yawman li shahasin fa fi gadin ya taqallab. Tsoho ya fara doro ya tsuha, babu abin da yake so a wannan lokaci irin ya samu abu mai dan daɗi, irin madara, irin askirin, irin kwai, irin su kaza. To amma sai haka mutum ya so kosin rogo, ya so goro, kattun kattun goro, ya ce baba a yi min addu'a, ya kawo mai bori. Shi karan kansa bai cin goron, a abin da yake gani ya taimaka, ai ya kawo baba ne goro, goro na nan na dahe mai huhu, shi shina gani yana taimaka tsoho ko tsohuwa. To gaskiya wannan mu canza salo, in dai muna son mu taimaka ma iyayenmu bayan sun tsuha, to mu yi musu ihsani, mu kyautata musu. Anas dan Malik yake cewa wata rana yana cikin harami yana zaune, sai ya ga wani mutum ya zo wajensa, sai ya tsaye, sai ya ga duk aka yi rikici sai a mai da marji'i gare sa. Duk wani wanda ya ɗauko rikici sai ya ga an zo wajen Anas an yi masa tambaya, sai Anas ya ba da fassara. Sai shi wannan bawan Allah yake tambayar mutanen da an majalisi tare da Anas, yake tambayar su wai shi wannan bawan Allah wani irin mutum ne da ake yawan tambaya amma ana mai da marji'i gare sa? Sai aka ce ai sahabin manzon Allah ne, shekara ce 10 shina wa manzon Allah hidima, sannan Annabi sallallahu alaihi bai taba yi masa faɗa ba kuma bai taba hana sa ba. Wannan ya nuna cewa yana da biyayya, yana da tarbiyya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce to tunda haka nan na ko bare ya zo ya masa tambaya. Ya zo sai ya ce ma Anas bin Malik, ya ce yana tambaya, ya ce menene hukuncin wanda ya ɗauko mamarsa a cikin garinsu ya zo da ita aikin haji, sai da ta ƙare aikin haji sannan kuma ya maishe ta gida, kana ganin na saka ka mata akan haihuwar da ta yi? Sai Anas bin Malik ya ce walau rad'atan wahidatan min sada yayi ha, tsutsa guda da kai na nonon ta baka biya ba. Ka je ka tambayi tsohi su baka labari, in an ka ɗauke ka aka haihe ka tsutsa nawa haka kahin a yayi ka.
Amma yanzu saboda rena wayo sai haga mutum wai ya so nonon nagi ya kawo ma inna tai. To mama dai ke san dai an dan daɗe an sha nonon ki, yanzu haka a zoje. To nonon nagi ta baka don kana mina hikin Allah. Dole ne ka yi ƙoƙari ka yi musu biyayya. Allah ya ce wabil walidaini ihsana. Daga cikin ihsani akwai wa uwaye tuwahi masu kyau. Daga cikin ihsani akwai ba su wurin kwana. Kakka kai mamakka ko babanka a cikin bukka inda bunsura ha kwana. A wayi gari gaba ɗaya bunsuru sai ya ɗan ɗage ƙawace ya bulbulon babanka boli ko ya bulbulon masa kashi, kai kana ganin kayi ihsani, ba ihsani ba ne. Yana daga cikin kyauta ma iyaye lokacin da Allah ya sa ya musu tsuha, ai tsuha suka tsuha, ka yi musu wanki, ka kula da abincin da suke buƙata, ka kula da kayan abin da zai sa su sauro kai ya cije su, duk wani abu wanda zai zamo wa babe na kyautatawa kawa iyayenka. Ba a son gaba ɗaya kuna tahiya tare da su ka tsere musu, ba a son hakiraye su da sunayensu, ba a son kaza, ba a son kaza, kamar da malaman ladabi suka kawo a cikin littattafansu. Wajibi ne bawa ya kula, ba wani abu wanda za shi ya saka ma iyayensa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajzi walidun walidahu, da ba zai iya saka ma babansa ba ko mahaifinsa, illa an yajidahu mamlukan fayashtarihu fayutiqahu. Sai in ka ci ma babanka an mallakai yana bawa, an kamo shi an daure shi da kaga ana daure nage, an kawo shi kasuwa an kasa a sai suwa, sai ka zo ka saye wannan mahaifin naka sannan ka yanta shi, to ana ganin cikin wani ƙoƙari ka dai wani ƙoƙari da ake ci ma an gode ma. Ku diba kissoshi da yawa, ku diba kissar Juraiju wanda Imam Nawawi ya zo da shi a cikin Riyadus Salihin. Ibada yake wadda ba wajiba ba, amma mamarsa ta zo ta yi masa magana. A lokacin da take masa magana yana sallah, ya rasa da shi ya ci gaba da sallah har sai da ta yi kusan mayawa uku. Sanadiyar tsoron Allah da aka gare a cikin gari ya bari ya koma cikin kwazazzabon daji, yasa aka yi masa bukka ya kama ibadarsa. Shine sallah, shine azumi, shine ibada. Daga ƙarshe mahaifiya ce tana buƙatar ganin ɗanta, ta taso ta taho ta cin masa yana ibada, sallah yake yi ba sabon Allah ba. Daga ƙarshe ta kiraye shi ya jiya ya ƙi amsawa, sai da ta yi wannan irin kira ne har sau uku. Da ta hasala ta ce ya Allah kada ka kashe ɗana sai ka fitine shi da karuwa. Da ƙarshe kuma Allah ya karɓi addu'ar. Ku diba shi Juraiju wanda ya kasance mutumin kirki ne, manzo Allah ke ba mu labari cikin Bani Isra'ila aka yi shi. Daga ƙarshe akan ya ƙi karɓa ma mahaifiyarsa, ya saba mata kuma alhali ibada yake yi, sai ta yi addu'a kuma Allah ya karɓi addu'a. Daga ƙarshe wata ta zo ta yi zina, sai dai aka zo aka fitile ta bayan ta haihi yaro, sai aka ce mata wane ne baban wannan yaro? Sai ta jingina wannan yaro ga wannan bawan Allah wanda dukkan magabata da duk wanda yake mutumin kirki ana iya jaraba ce da irin waɗannan matsaloli. Ko ustazu haka za a jarabe ka da wata fitinanna, wata karamar fir'auna cikin gidanka, ko a jarabe ka da wata ɗaliba hatsabibiya ka rasa za ka yi da ita islamiyya, ko a jarabe ka cikin shiya a ita kulla ma sharri. Dole ne dai kai bawa ka ɗauki cewa lallai kana cikin jarabawa, don Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Na'am.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الحكيم.
Wa huwa al-azizul Kai tsoron Allah. Wa huwa al-azizul
وهو العزيز الغفور.
Allazi khalaqal mauta, na gunci aya, allazi khalaqal mauta wal hayata, ubangiji shine wannan da ya halicci rayuwa kuma ya halicci mutuwa, sai ce liyabluwakum, don ya jarabe ku. Kenan kaga yanayin da muke ciki na jarabawa, Allah madaukakin sarki ya riga ya ba mu labari sai ya jarabe mu. To wannan jarabawa da aka wa wannan bawan Allah Juraiju, sai da ƙarshe aka gaya masa cewa lallai za a zo a yi masa wato hukunci mai tsanani sanadiyar yayi zina da wannan ɓoye Allah. Ana nan ana zuwa kuma aka ci masa yana sallah, sai suka dunguje bukkarsa, suka sa itace suka yi ta kiɗinsa, suka yi ta bugunsa. Shi kawai bai san abin da ya ba, kawai bulala ɗaya ji ana ta zane shi. To kaga akwai tashin hankali sosai, mutum yana ibada a zo da itatuwa area boy su kawo mai hari, Allah ya kare, su yi ta likida ce kama sun samu jaki. Da ƙarshe Juraiju ya waiwayo ya ce mi faru? Aka ce ba gane wannan ba, ai yarinya kata ko ba gane ta ba? Ta ce aka rawa Allahu, ai ni ce ni ka manta. Sai ce a'a lallai ni ban taba ganin ki ba. To da ƙarshe dai bala'i ya kai bala'i, ana son a bayyana da gaskiya, sai ce a bashi shi arwallah shi sallah. Yayi sallah ya roki Allah madaukakin sarki ya taimaka masa ya bayyana da gaskiya, ya san hushin mahaifiya ce ne. Sai Allah ya bashi iko, sai yaro yayi magana, ya tallabi yaro ya sa hannuwa ne guda biyu ya tsunai, ya kinjina yaro ya ce man abuka, waye babanka? Ya ce ra'iyal ganam, babana wani ne mai kiwon tumaki can daji, mamata ita ce ta zo suka yi harkar banza tare ita, lallai kai ba babana hake ba. Wannan jariri yaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisi lam yatakallam fil mahadi illa thalatha, ba wanda ya taba magana yana cikin raggan goyo sai wasu mutane guda uku, daga ciki ya kawo sahibu Juraijun, hadisi ne sahihi. Wannan kun ga ishara ta aka yi mana jama'a, za ka ga dan ya zama ƙato amma uba ne har yanzu bai ba wahala da shi ba. Ɗa ya zama tulluki gaba ɗaya, duk garin ga yana iya zagayewa, amma har yanzu uba ne bai ba wahala da shi ba. Kullum uba ne cikin wahala yake da shi, ya biya mai makaranta kuma ya ƙi mai wanki, duk wasu.
Abubuwa wanda ya kamata shi uba yawa ɗanai shi masa, amma ya kasa. Ko da ma abinda a hikima haihuwa ɗiya guda biyu shine, na farko, idan Allah ya maka rasuwa, ɗiyan suna da kirki su yi maka addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan matal insan, idan mutum ya mutu, in qada amaluhu illa min thalath, duk aikin da yake aikatawa Allah ya tsaisai, ya ki bashi lada ko zunubi sai ayyuka guda uku. Sai ce illa min sadaqatin jariyatin, sai sadaka wadda ke gudana, gina makaranta, gina masallaci da wani aiki bayan rasuwarka Allah na kai ma lada. Sai yake cewa awwaladin salihin ya da'u lahu, ko dan da na ƙwarai, yaron kirki, ba area boy ba ko area gay, area geli ba su ba, a'a dan ƙwarai. Allah ya ce to sai manzo sa sama ya ce to sai dan ƙwarai wanda ke wa iyayensa addu'a. Ashe kenan daga cikin hikimar haihuwar diya su yi ma addu'a. Idan Allah madaukakin sarki ya saka ba su tarbiyya su yi maka addu'a, to wannan addu'ar da za su yi ma shina cikin sadakatin jariya bayan rasuwarka. Sai aka ce au ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi bayan rasuwarka, karatun da ka karanta suwa da ilimin da ka ba ɗalibai da alƙur'ani da ka samu su suka yi tadabiki ne akan ka, to Allah zai sa a kai maka lada sanadiyar ka gudanar da aikin alheri. Bayan shi in Allah ya wa uba rasuwa, sai dan dashewa uba addu'a. Bayan waɗanda abubuwa guda biyu, ɗiya komi ba su yawa uba. Yanzu da in bancin yayi ma addu'a bayan rasuwa, ko kuma in ka tsuwa ya dan ɗau wani nauyin ka, ya dai ma wasu 'yan abubuwa, kuma duk abin da ya ma bai saka ma, don kai ka ɗauki nauyi ne kafin ya kai matsayin da ya kai. Don haka ya ku bayan Allah, mu yi ƙoƙari wa bil walidaini ihsana, game da uwa da uba a yi musu ihsani, a kyautata musu, a zan ka sa musu tuwahi sabbi. Abin ban mamaki, idan sallah ta karabo, za ka ga da ya kai mata ta leshi mai mugun tsada, ya sai mata materials mai mugun tsada, ya sai mata hijabai masu sulbi, in dan bid'a ne ya sai mata gele, duk abin a lalace. Da ƙarshe sai ya samu wata atanhwa wadda aka ce mata ka burtuka, wai uwa ta burtuka. Don haka da wannan atanhwa ita zai kai mama, kuma yana mata faɗa, mama to ga kuɗin ɗinki, kuma alhali tuwahin da ya kai matarsa alhali ba irin su ba mamarsa ba. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Dalailun Nubuwa na Imam al-Baihaqi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man faddala zawjatahu ala ummihi, duk wanda ya fifita matarsa akan mamarsa, fa alaihi la'anatullahi, Allah ya ɗebe mai albarka, wal mala'ika, mala'iku sun ɗebe mai albarka, wan nas ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Ya ku bayan Allah, mu girmamar da iyayenmu ta hanyar mutunta su, ta hanyar yi musu tarbiyya, ta hanyar yi musu da'a. Duk abin da iyayenka suka saka, matuƙar abin nan ba sabon Allah bana, wajibi ne kai gaugawa. Akwai malaman da suke da ra'ayi ma sabon Allah wanda yake babban sabo shi abba za ka aikata ba idan baba da mama suka umurce ka, amma sabon Allah wanda yake ƙarami, babban ba babban zunubi ba, wasu na ganin kana iya yin da'a, musamman idan Allah ya jarabi da ɗaya daga cikin iyayenka ba musulmai ba ne. Imam Bukhari ya yi babi a cikin babin Adabil Mufrad cewa lallai Asma'u bintu Yazid da Asma'u bintu Abi Bakarin mahaifayyansu mata ba musulmai ba ne. To lokacin da ita guda ta yi hijira, sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ina da mahaifiya amma wahiya mushrika, kahira ce, afa asiluha, manzon Allah ka bani dama in sadar da zumunci, in zo in gaishe ta akan haƙƙin haihuwa? Manzon Allah ya ce sil ummiki, je ki sadar da zumunta ga mahaifiyarki. Ashe kenan uba da uwa ko da kahire ne suna zuwa coci ana halele halele, shegun kuma baba shegun atafa, ana kiristanci tare da su, ba su sallah, ba su salati, babu ruwansu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma dai su suka haihe ka, to wajibi ne ka yi musu da'a, ka yi musu wanki, wajibi ne, wajibi ne ka girmama su, wajibi ne ka ba su abinci mai kyau. Wannan mutuntawa yana cikin wabil walidaini ihsana, domin nassi bai ce ba sai musulmai, cewa wabil walidaini ihsana, uwa da uba a kyautata musu. Me gaba?
نعم، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما.
A ba ita ba, wabil walidaini ihsana.
وبذي القربى.
Wa bizil qurba. Abu na uku shine dan uwa na kusa. Idan Allah ya sa ka sai gida kusa ga dan uwanka makwabcinka, gashi nan ka sai gida kusa gare shi, kuma Allah ya sa dan uwanka ne, to shi ma shina da wani ihsani da Allah ya aza maka ga masa. Kenan makwabta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi, aljaru qabla dar, mutun shi yi ƙoƙari ya san makwabta ne gabani ya sai gidansa. Idan Allah ya baka makwabci mugu, to abinda ake so kai ka ɗauki nauyin cutar da ya kai ma, wahalhalun da yake zuba ma, da musibobin da yake maka, da sharrin da yake kulla maka. Musamman ahlus sunna mafi yawa in sun sai gida, Allah ya dan daga su, sun dan samu shiga, suna dan hawan mota mai leshi mai AC, suna dan oda, suna sa shadda da gizna, za a ga an fara harara su. In ba yan ba ko wani kasahi ana yi musu. To in Allah ya yi masu tura, kayi gida mai POP, kayi gida mai tiles, kayi gida mai air condition, akwai AC, to wajibi ne kai ka yi ƙoƙari ka tabbatar da lallai zaka samu masu hasada. Domin me? Domin wannan ni'ima da Allah ya mata duniya, wani na can na kyashinta. To wajibi ne kai ko ka ɗauki nauyin wahalhalun makwabcinka, sannan kuma ka kyautata masa. Wa bidhil qurba, dan uwa wanda yake na kusa, wajibi ne ka kyautata masa. Sannan waliyata ma haka ne ko? Sannan sai marayu. Marayu ga sunan sun yi muna yawa, wajibi ne su ma a yi musu ihsani, a kyautata ma marayu. Malamai suka ce maraye wal yutumu min qibalil ab, maraye wanda uba ne ya rasu gabanin ya Balaga. Idan babanka ya rasu kana ƙato, wuzgegen ƙato, to ba maraye hake ba. Maraye wanda yake jariri gabanin ya balaga, to wannan shi an maraye, to shi ma yana buƙatar a kyautatawa, a kyautata masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi, kafilul yatimi ana wa huwa ka hataini fil janna. Mai ɗaukan nauyin maraye ni da shi, inji manzon Allah, kamar wannan harce da wannan harce. Sai manzon Allah ya nuna manuninsa da na tsakiya a cikin aljanna haka suke, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai marayu waɗanda aka ɗauko, akwai marayu waɗanda suke cikin shiya, kowa ya san wanda suke makwabtansa, akwai waɗanda ba su da uwaye, wajibi ne a kyauta musu, a yi musu ihsani. Shi ke sa marayu suna shiga wani yanayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wani mutum, yaro ne matashi a sallar Idi, sai ya ga yaron yana ɗaure da zane amma bai da malullubi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sa, missa kake tsayawa baka da malullubi wanda zaka lulluɓe jikinka? Sai ya ce mahaifina Allah ya masa rasuwa, yanzu inda mahaifina na da rai a wannan sallar Idi da ya kyautata, da ya yi min kaza, ya yi min kaza. Sai manzon Allah ya kurhana yake ce masa, kana son in zama mahaifinka? Sai wannan yaro ya ce eh. Sai ya nuna Sayyidina Abubakar ya ce kana son wannan ya zama mahaifinka? Sai yaro ya ce eh. Sai manzon Allah sa sama sai ya ɗauke shi, sai aka shiga da shi cikin waɗanda za a wa ihsani, ana kyautatawa a ɓangaren marayu. Ya ku bayan Allah, kowane cikin mu nan kowa ya san halin da ake ciki akan yunwa, kowa ya san halin da ake ciki na talauci da bala'i da musiba. Gumi ko yaushe ka tahi sayan gumin ga mai tsakkuwa, gumin ga da awawan abu, in ka tahi saye ne sai ga ya wahalshe ka, kana gani ne wawa kai awawa, ko yaushe ka tahi za ka ga an ƙara mai kuɗi. Gumi 1600 yanzu ya za a yi maraye ci da kai ne? Wallahi rashin taimaka ma da waɗanda ya kamata mu taimaka ma yana cikin musibar da mu kai halin kanmu yanzu. Akwai wani da aka kama, barawo ne, aka kama shi a cikin Katsina. Interview ɗin da ake yi da shi ce jami'a yake yi. A jami'a duk kullun ya zo ya rubuta jarabawa, sai mallami ya kasai. So uku yana rubutawa, mallamin da kai ne mai ikirari babu za a yi shi sakai. To sai ɗaya tahi, sai ɗaya tare titi. Gashi wusgegen ƙato, jami'a bai ƙara jami'a ya tare titi, duk wanda ya zo ya sa sanda ya buge ya amshi kuɗi. To waɗannan abubuwa yana da kyau ko mallami hake lecturer ka yi ƙoƙari wani wuri wanda ba komi ba ka ɗan saki ɗan mutane su wuce su su samu sana'a. Ya ka ce akwai wanda ya ce da ya baka maki guda, ya baka maki guda bai san ka ci shi ba, wai ya hison ya baka ₦1000 don bai san yadda zai kare maki ba lahira. Ka ji saunan manza Allah na ta maki lahira. Ana magana hisabi, kana magana makin jarabawa, wanda gaba ɗaya abu ne wanda na harkar duniya, wanda wannan abin ko kai shi ko baka shi ba ranar alkiyama Allah ba zai tambaye ka ba. Wajibi ne mu tausaya ma waɗanda suke da buƙata domin ranar tashin alkiyama mu zamo cikin bayin Allah waɗanda ke tausaya ma gajiyayyu. Abu na gaba daga cikin wanda ake kyautata ma akwai wal yatama wal masakin. Akwai miskini alladhi laysa lahu sukuni, wanda bai da sukuni. Wani za ka gani yana taya iska na doka. Yanzu kun ga wanga bala'i da muke ciki, akwai limamin jima'a da ya taɓa raka'a uku ha, ina kallo cikin YouTube, raka'a uku ana mai subhanallahi ya zarci. Wasan halin da yake ciki. Akwai inyamurin da ni gani yana riƙe da tasbaha, yana sai da tasbaha inyamuri. Kaga ka to me alakar tasbaha da inyamuri? Musiba ce. To duk irin waɗannan abubuwa in kai ta yawo za ka ga daba, an yi wata daba, ga tsohuwar bazawara ta aza kwai da kwai da ku da ku, tana ana tana da kosin rogo. Duk waɗannan abubuwa da ba mu san su ba sai juma'a, sai ka zo juma'a uwayen mu su dan so arke, su dan so kosin rogo. Amma yanzu ya zama sunna, sunnan yan Najeriya. Duk inda ka gane za ka ga an yi daba, ko baho huɗu tsohuwa ta kawo za ka ga ta an lanka shi, ana cewa lalle wannan shi wata ɗaliba ne gaza ta ce wani ne ce ke ya an kai ki hituwa, ta ce wallahi mallan kilishi zan sai. Sai ce shi ya ga tamu aka sai da kilishi, ta ce a mallan ai kilishin nana namu kosin rogo da ce ya kai kilishi kuma kaga kama da ita tamna ce take tana gani kawai tana cin nama saboda musiba. Wallahi jama'a, mutane suna cikin yanayi. Mu da ka mu'amala da al'umma wajen karantarsuwa da mu'amala na al'umma na kullun da kullun, wallahi mu mun san ana cikin yanayi, kuma yanayi na bala'i. Za ka ga dattijo ya ƙi tuwo, ya ƙi cewa ne saboda bala'i, kaga yana taya shi shi na surutu. Shekaran jiya ba amma dadewa ba da dadewa ba, wani ya zo ya same ni yana tsaye ce malam akwai wanki, don Allah ya ma wanki. Ni ce a ni ina da mai wanki. Ya ce a mallam don Allah to a bani wani aiki, don Allah a taimaka ko abinci in ci. Na rance da Allah ni kalle ni ga ko buge buge ban yi mai, gashi wuzgegen kato amma bai da aikin yake. Yanzu iri ne in ya kwarkwada ka zo ka haida 10,000 za ka sayan gumi yana emir da ka amshe su, kuma in baka yi ande amma sai ya ba haka shi saboda bala'i na musiba ce. Don girman Allah waɗanda adda hali su yi ƙoƙari su taimaka ma talakawa, su taimaka ma miskinai. Ubangiji ya yi muna bayani duk wanda ke taimako to lalle Allah madaukakin sarki yana taimakon sa. Man satara musliman satarahu Allah, wallahu fi auni al-abdi Ma kana al-abdu fi auni akihi, Allah yana nan cikin taimaka ma bawa matuƙar bawa yana taimakon dan uwansa. Ya ku bayan Allah waɗanda adda hali, mu ji tsoron Allah, mu taimaka ma gajiyayyu da marayu. Sannan sai Allah ya ce wal yatama wal masakin wal jari zil qurba. Sannan sai makwabci wanda yake dan uwa na kusa, makwabcin da ya sai gida kusa gare ka, yana da alaka da kai, Allah yana biyakka haƙƙi ka kyautata masa, ka kula da mu'amalarsa, ka kula da 'ya'yansa, ka kula da abin da shi ɓangaren zuriyarsa. Wannan damar da Allah madaukakin sarki ya ba mu na kula da makwabta, wallahi ta riga ta lalace. Da ni ga nan mafi yawa a gidan wani mutum makwabcinmu ne, gare shi ne tashi akan tarbiyya. Makwabci ne in yayi yanke hukunci kowa bai hukunci, kowa bai magana. In kana faɗa ya zo cikin gida yayi magana da kai da matarka, yanzu an ba waɗannan bala'i in ya taso da cijawan shiya su aka kira. Amma yanzu za ka ganin ɗan ɗanka kai da ka haihuwa in baka da kuɗi bai girmama ka. Ɗanka wallahi wanda ka ni na ga wanda baba ne ya sa shi aiki ya kare ya ce a sallame shi. Sai ya ce kai ba kuwa ka ya ce a'a baba, do Allah baba, do Allah ka sallama, wallahi baba in ka ga na daga ran ka sallama ne na shi ya yi shi. Babu abin da Allah madaukakin sarki bai gwada mana dan ya zama muna aya. Ga ɗiya nan ana haihuwa rabi ɗayan shedan kawai ɗayan aljannu, ka rasa ma ko waɗan ɗiya na ake haihuwa. Dan ɗa kana ganin uba yana wahala akan ɗa kamar rai ne ya mutu. Yanzu ku diba kissar da Shek Daurawa ya kawo sati 3 da suka wuce. Mutane na aka babansu ya rasu, da ya rasu sai ya bar kuɗi, sai aka ƙi raba gado. Sai aka ce to tun da dai su suna da buƙata su 16 maza, mata 14, su 30. Da ƙarshe sai aka ce to za a raba gado, amma za a ɗanɗan muku bayan wata 5 za ku dawo a ida amsar ragama ɗisai da kaddara sai a ida biya. Sai aka ce to abin da ya kamata a yi, duk wanda ake sani yana biyan baban ku bashi, ku je ku gayyato shi a ida biya ne. Suka je suka yi ƙoƙari, bayan sati 2 suka dawo suka ce lalle sun yi sanarwa, sun yi bincike, ba mai biyan baban su bashi. Sai dai aka ce to za a ba namiji za a bashi miliyan 20, miliyan 40, ita kuma mace za a bata miliyan 20. Wannan za a dan baku na ku dan ku sai burodi da wanke kahin a raba gadon babanku. Kaga kuɗin sun ɓaci. Aka zo ana nan ana cikin wannan rabon bayani, alkali ya ce to yanzu kun ji abin da ake ciki, akwai mai magana? Sai wani dattijo daga hannunsa ya ce Allah ya taimaki alkali, wannan mutumin da Allah ya masa rasuwa aboki na, sannan mun taso matasa lokacin da muke kasuwanci, mun yi shekara 40 muna tare muna kasuwanci, amma a cikin kasuwanci ina ara mai kuɗi, shi na ara mini kuɗi. Allah ya mai rasuwa ina biya ta miliyan 26. Don haka miliyan 26 ga da nake biya, ko yanzu masu gado su yadda su bani bashin da nake biyan mahaifinsu, ko a bari ranar alkiyama Allah shi amsa min miliyan 26 gare shi. Sai dai suka ce, sai dai kowa ya aka ce to kun san wannan? Suka ce eh lalle aminin babanmu ne, lalle ko da mun ka tashi mun san su tare, amma dai abin ga da yayi da awa ba mai da shi ba, yana biyan babanmu bashi. Alƙali ya kalle su ya ce yayi da'awa kuma ya faɗi ya ce babu rubutu, amma dai da shi saboda aminci yasa Allah madaukakin sarki ya kaddaro ya ara masa waɗannan kuɗi. Suka ce gaskiya su ba za su ba da ko sisi ba. Akwai wani ƙaramin yaro cikin su wanda muke gadon yaron dan alhajin, sai ya daga hannu ya ce Allah ya taimaki mai shari'a. Sai ya ce kai mi an magana ka? Sai ya ce ni na yadda da ana biyan babanmu bashi, ni na yadda da ana biya ce bashi. Sai ce to in ka yadda wasu sun kiya bale a yi dan ɗahehe ne a ɗebo na a ɗebo na a hada a basuwa. Sai ce ya yadda shi cikin kuɗin da aka ce za a bashi miliyan 40, a ɗebe miliyan 26 a biya ma mahaifi ne bashi. Kai wallahi yaro na magana kawai alkali a bai bace to kun ji lallai da matan da mazan babu wanda ya da, don haka kun ji kanin ku dan ƙarami ya ce da akwai wani alhaji shi ko shina nan shina jiran shari'a, da an kare shari'a ya daga shi ko alhajin shi za awa shari'a. Sai ya ce Allah ya taimaki mai shari'a, ka in yi kauɗi ka kulle ni, ana magana cikin shari'a ka ko bai? Sai ya ce a mun baka dama yi magana. Sai ya ce to wanga yaron dan halal ne, kuma alkali ka zama shaidu, na rubuta cak gashi nan na miliyan 100 na bashi kyauta sadaka saboda Allah. Sanadiyar na ga alamu kuma ya ta san yanzu ya ta san da kwana ya gwada mai da aka yi da kuɗi da waɗanda aka aje masu. Don haka yanzu zan yi ƙoƙari in kama aikin Allah, in kama gina makarantun ne ko da nake mutuwa in cika jina, in sha minerals, in sha maltina, in duk kakkashe kuɗi na, saboda waɗanga ɗiyan da aka haihuwa ba a san inda sun kai ba. Ya gani gaba ɗaya gaba ga ido ne ya ga ɗiya ga sunan sun hana ma babansu a biya musu, a biya ma babansu bashi. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa lalle ba wani mutum wanda zai shiga aljanna da bashin wani sai Allah madaukakin sarki ya amsan ma wannan bawa bashi a kansa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sa sama yake cewa atadruna mal muflisu min ummati, kun san matsiyaci cikin al'ummata? Qalu al muflisu min ummatika man laysa fina dirhamun wala mata. Matsiyaci cikin al'ummarka wanda bai da kadara bai da kuɗi. Qala laysa kadhalik, al muflisu min ummati man yati yawmal qiyamati bi salatin, wanda zai zuwa ranar tashin alkiyama yayi sallah, wa zakatin yayi zakka, wa hajjin yayi aikin haji, wa Wa ƙarshe ta haza, amma zai zo ya zagi wannan. Wa qazafa haza, yawa wannan qazahi. Wa akala mala haza, ya ce dukiyar wannan. Wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wannan. Fa yu'da haza min hasanatihi, sai a dibi aiki ne na kware a ba wannan. Wa haza min hasanati, a dibi aiki ne na kware a ba wannan. Fa in faniya na hasanatuhu qabla an yuqdama alaihi, idan aiki ne na kware ya kare gabanin a kare hukuncin abin da a kansa, ukhiza min hadayahum, sai a ɗebo kurakurransu da zunubansu, summa duriha alaihi wa duriha fin nari, sai a aza masa sana a wurga cikin wuta. Wannan shine matsiyaci cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ku bayan Allah, mu kula da abin da shafi ɓangaren yaya. Waɗannan yaya da aka haihuwa, mu san inda su kwana, mu san abokan hiransu, mu san suwa suke mu'amala da su. Duk wani da wanda Allah ya baka, wajibi ne ka kula da shi, domin Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku wadanda suka yi imani, ku anfusakum, ku tsare kawunan ku, wa ahalikum, ku kiyaye iyalanku. Na ce da wayar 50,000. Yanzu ma mala'in da muke fuskanta gaba ɗaya, ɗiya mata ko ina suke, duk inda za suna a sa musu security, a sa musu tsaro. Wata yarinya ta kai karar yatta, tana zuwa COE, daga ita sai hijabi, babu komai cikin jikinta, zindir taka zuwa gaba ɗaya makaranta wajen karatu. Ran nan sai ƙaunata ta kira ta ce: "Anti, ke san na san yadda kike hita, to wallahi in baki bari ba zan gaya ma baba, in gaya ma mama." Ta ce: "To sai mi? So what?" Kaji kahir Allah. Wai da ƙarshe da ta yi ta yi ta yi, ta ce: "Ke tsayin faɗa miki, ni wallahi wagga hitar da nake kowa bai iya hana ni." Kun ga ta riga ta bushe hitilarta. Baban na dawa sai ta je ta gaya baban, ta ce mai: "To wane, wallahi a je a kira baba a faɗa masa, wance wallahi kaji kaji da take hita." Ko da aka zo gaba ɗaya ana kware hijabin ta, hijabi har ƙasa, amma zindir take hita tsirara. Don haka wajibi ne za ka ga ɗiya, akwai ɗaliban da suke hita da hijabai a cikin shiya, amma da sun kai wani wuri suna shiga nafe, sai haka sun ɗebe wannan hijabi sun sami sun sa gele. In ka yi mamaki aka ce ɗiyarka ce, zaka ce a'a, ba ɗiya ta da don kasiyar ta hito. To wannan wajibi ne mu kula da iyalinmu. Wabil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi. Sannan akwai haƙƙin makwabci wanda yake ma'abuci nisa, makwabci wanda yake yana da bai da alaka da kai, ba dan uwanka ba ne, makwabcinka ne, wajibi ne ka kula da shi. Hadisi ya tabbata a cikin Mustadrak na Hakim Naisaburi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: aljaru thalatha, makwabta kala uku ne. Akwai makwabcin da yake da haƙƙi uku: makwabcinka ne, gashi musulmi, gashi dan uwanka, shina da haƙƙin maƙwabtaka, shina da haƙƙin musulunci, shina da haƙƙin ɗan uwantaka. Sannan akwai makwabci wanda yake da haƙƙi biyu: makwabcinka ne amma ba dan uwanka ba ne, gashi musulmi, shina da haƙƙin musulunci, shina da haƙƙin maƙwabtaka. Akwai dan makwabci wanda ba musulmi ba, ba dan uwanka ba, shine kahiri, shi ma makwabcinka mushriki, shina da haƙƙin mi? Shina da haƙƙin mi? Maƙwabtaka tsakankaninka da kai da shi. Don haka haramun na ka cutar da shi, haramun ne ka bari wani ya cutar da shi, illa musulunci ya hana ku riƙi sirri tsakankaninka da kai da shi. Ba ka waɗa mai sirrinka kamar yadda shi ma bai waɗa ma sirri. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu bidanatan min dunikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم.
Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya kuna suka yi imani, la tattakhizu bidanatan min dunikum, kada ku riƙe abokan shawara waɗanda ba cikin ku suke ba, ba musulmai ba, ba ahli sunna ba, kada ku riƙe su kuna tona makan ku asiri, inji Allah madaukakin sarki. Waddu ma anittum, su wa kafirai sun yi gurin duk abin da zai wahalce ku. Ai kun ga halin da muke ciki yanzu gashi. Yanzu gashi na wasu abubuwa sun taso, wasu abubuwa ba su da daɗin haɗi nan, amma yana da kyau mu kula waɗanga abubuwan da muke ciki. Wallahi ana ƙasar mu na buƙatar addu'a. A yi ƙoƙari a matsa da addu'a. Duk wani abu wanda Allah ke so na a faranta mu Allah rai, wajibi ne da shugabanninmu da mu talakawa da dukkan ƴan uwan musulmi inda sauti yake kaiwa, wajibi ne mu yi ƙoƙari mu sabke nauyin da Allah madaukakin sarki ya aza mana, domin mi? Domin ranar tashin alƙiyama Allah zai tambaye mu. Abinda ni karanta daidai, Allah ka ba mu lada, wanda ni kuskure ko tuntuɓen halci, Allah ka